الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، يومنا 22 ga watan Ramadan, hijirar shugaban halittar Allah gaba ɗaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445, daidai da 1 ga watan 4, miladiya Annabi Isa 2024. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi dukkan ibadunmu da addu'o'inmu, albarkar manzon Allah. Kamar yadda muka saba, yau ma cikin taimakon Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya akan wannan tafsiri da muke na Alƙur'ani a wannan jami'i mai albarka. Kafin mu ci gaba, akwai tambaya guda ɗaya wanda yake magana akan wai ya halatta mutum ya sallar tarawihi sannan kuma ya zo ya sallar tahajjudi. In na fahimta, misali kamar ya sallar asham bayan sallar isha da aka saba, sannan kuma ya zo kuma ya sallar tahajjudi. To ita sallar tarawihi nafila ce, sallar tahajjud ita ma nafila ce, kuma dukkaninsu abu ɗaya ne. Abin da ya sa wasu masallatan idan suka yi shiga goma na ƙarshe suke rufe sallar tarawihi su koma sallar asham kaɗai, saboda akwai hadisi na manzon Allah wanda an same shi, ina jin daga sai da Aisha, Allah ƙara mata yadda ne idan ban manta ba, wanda suke nuni akan cewa manzon Allah kullum sallolin da yake baya wuce raka'a 13 har shafa'i da wutiri. Gudan haka sai su ga cewa idan kai sallar tarawihi raka'a 10, kai sallar tahajjudi raka'a 10, to ka wuce adadin raka'o'in da annabi yake yi. Mafi yawanci fahimtar su kenan. To amma idan muka duba wani ɓangare kuma, za mu ga cewa dan ka yi sallar tarawihi raka'a 10, ka yi tahajjudi raka'a 10, to duka ƙarin neman falala ne a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Domin babu wani hadisi da manzon Allah ya hana kai nafila fiye da raka'a 13 a dare, babu shi. Shi kuma duk abin da annabi bai hana ba, in dai abu ne da ya shafi nafila, to ƙofarsa a buɗe take. Kamar zikiri ne, Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu zikrullaha zikran kasira. To duk wanda ya ce maka kakai zikiri ne guda miliyan 1 ko kakai zikiri 100,000, to yana so ya cuce ka ne. Tunda Allah ya ce kasiran, to kawai kowa ya gwargwadon yadda zai iya. In za ka yi zikirin Allah miliyan 1, ka je ka yi. Akwai sahabbai da yawa irin su Abi Hurairah wanda carbi suka yi kulli kulli ya guda 2000. An ce kullum baya kwanciya bacci sai ya yi zagaye biyu na tasbihi, wanda kuma ba za ka taɓa jin an ce annabi ya yi wannan ba. Kuma duk sanka da annabi da sabbin sunnanka da annabi, ba kai sahabban annabi ba. Amma tun da su ƙofar su sun san ƙofar nafila a buɗe take, suna da wayewa da saƙafa da tunani mai kyau da kuma kwaɗayin rahamar Allah, to duk abin da annabi bai hana ba, to suna iya ƙoƙari su ga sun yawaita saboda neman kusanci da Allah. Sannan an samu daga magabata a cikin tabi'ai, akwai wanda sallar tarawihin ma shi kullum raka'a 40 yake yi. Shi wannan tabi'i ne, ya ga sahabbai, sahabbai ne ma malamansa. Don haka baka isa ka ce wanda ya ga sahabbai ya fahimci hadisi ba daidai ba, a sai dai kai ne baka fahimta ba. Don haka a taƙaice dai ya halatta kai sallar tarawihin ka raka'a 10, sannan ka zo kai sallar asham ɗinka a Sallar tahajjud raka'a 10 ya halatta. Babban abin da ake so shine annabi ya yi umarnin ka sa sallar wutiri ta zama ita ce ƙarshen raka'arka ta ainihin dare. Ina fata ana ganewa. Ya zama raka'arka ta ƙarshe a dare to ka sa wutiri. Shi yasa malamai suka ce ko da ka yi sallar tarawihi an yi shafa'i da wutiri tare da kai, to in za ka yi sallar tahajjudi, to in ka zo ka fara yin wutiri raka'a ɗaya, kaga wancan wutirin ya samu ɗan uwa. Daga nan kuma sai a ci gaba da nafila raka'a biyu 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 a ƙarshe shafa'i da wutiri shikenan. Ina fata ana ganewa. Da haka a taƙaice babu laifi. Amma abin da nake son ji hankalinmu kuma akai shine musamman masu tahajjudi, dan musamman a yau akwai wanda suka kawo min magana akan an fara sallar tahajjudi a nan ana yin abu cikin lokaci, to amma jiya kuma an tsawaita. Wasu ma suka ce suka yi ta bacci, wasu kuma suna da larura ta kafa da sauransu. Na ce to in Allah da babu damuwa za mu ja hankali a kai. Ya kamata ma a cikin wuni muke limancin, to amma kasancewar muna da wa'inda muke tare da su kuma muna son su ma su saba da irin wannan ayyukan na alkhairi, to shi sa muke sa su a gaba, domin kullum aikin alkhairi koyar shi ake yi. Amma da izinin Allah za mu yi magana yadda za a rage tsawaitawa, saboda shi abin da ake nema gaba ɗaya a ibada ba wai kai da yawa ba ne. A'a, ita ibada abin da ake so ka sami ikhlasi kai dan Allah. Ɗaya kenan. Na biyu kuma in za ka tsawaita ba laifi ba ne, amma ya zama kai kaɗai. Idan kai kaɗai kake yi a duk raka'a, in kaga za ka yi raka'a za ka yi izifi 20 30, wannan ba laifi ka je kai ta yi. Amma kana tare da jama'a to ka taƙaita, haka manzon Allah yake yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran da ya tashi yana nafila da dare, matar shi ta bi shi ba ta yi mishi bayani ba. Da ya kama daga bakara sai da ya gama raka'a bakara gaba ɗaya, izifi 5 ba kaɗan. Tana ganin za a yi ruku'u ta ji annabi ya kama Ali Imran kusan izifi 3. Za a yi ruku'u ta ji annabi ya kama Nisa'i. Za a yi ruku'u ta ji annabi ya kama Ma'ida. Aka ce sai ta ringa jin kamar za ta faɗi. Da ƙyar ta kai wannan sallar. Haka kuma ruku'un da manzon Allah ya shi ma ya tsawaita, sujjada ya tsawaita. Da gari ya ta ce ka jiya ka bani wahala, ce ta me? Kaji kaji kaji, ce ta baki mun bayani ba. Amma annabi alaihi salatu wassalam in zai yi sallah da mutane sai raka'o'i masu sauƙi. Dan ya taɓa kiran Mu'az bin Jabal yake cewa afattan anta ya Mu'az, ya Mu'az zaka zama fitina a cikin mutane, mutanenka da na ɗora ka shugabancin su sun ce kana tsawaita masa sallah. Annabi ce ka sani a cikin masu bin ka sallah akwai masu rauni, akwai tsofaffi, akwai mata masu shayarwa, akwai kaza, akwai kaza, dan haka ka ringa takaita sallah. Ina fata ana ganewa. Saboda haka in Allah ya da za a yi ƙoƙari a gyara akan wannan. Mu babban abin da muke fata, muke roƙon Allah, muke tawassuli da manzon Allah. Duk ibada da muke Allah ya sa ikhlasi, Allah ya sa dan shi muke yi. Shine kawai. Amma tsawaitawa in dai kana tare da jama'a to takaitawa ya fi tsawaitawa. Ina fata ana ganewa. Kuma duka neman yardar Allah ake tabaraka wa ta'ala. Balaka a taƙaice dai wannan shine, wallahu a'lam. Bismillah.
Tambaya da uku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة، أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى، مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ولما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اقترف غرفة بيده فشرب منه. Kaga mutum 69,000 haka ne ko da 600 da wani abu duk sun sha, 300 da yan ɗoriya ne kawai ba su sha ba. To shine aka ce falan ma jawaza huwa wallazina amanu ma'ahu, lokacin da suka wuce wannan ruwan bayan wanda suka sha sun sha sun ƙoshi, wanda suka kamfata kamar da ya umarni sun kamfata sun sha, saboda haka dai sama da 69,000 da wani abu sun sha, saura 'yan tsirari. To ƙalu sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. To lalle ka sani fa Dalutu, lalle wannan faɗan da zami da Jalutu shine babban arne kafirin da za a je a yi faɗa da shi, yana da runduna da yawa, yana da ƙarfi, yana da makamai. To tunda sun sha wannan ruwan, kaga imani ya fita, dama Allah ya riga ya hana. To sai suka ce ba mu da ƙarfin da za mu iya ja ko kuma yaƙi da Jaluta da rundunarsa. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi, sai wayannan da ba su sha ruwan nan da yawa ba, wanda su ne suka tabbatar suke da yaƙinin cewa lalle za su gamu da Allah, ma'ana cikakkun masu imani ne. Sai suka ce kan min fi'atin qalilatin, lallai da yawa jama'a ‘yan kaɗan, ghalabat fi'atan kasiratan, suna rinjayar jama'a mai yawa, bi iznillah, da izinin Allah. Suka ce wallahu ma'as sabirin, lallai Allah yana tare da masu haƙuri, zai taimake su kuma zai shiga cikin al'amarinsu. To a nan idan muka kula za mu ga wato saɓawar da suka yi shine yasa sai imaninsu gaba ɗaya ya zama ya yi rauni. Wannan raunin imanin sai suke ganin cewa ba za su iya ja da wancan rundunar ba. Sannan saɓawa annabin da suka yi, sai Allah ya kawo musu jarrabawa a cikin yaƙin nasu, sai zama gaba ɗaya imanin sai ya tafi cewa ba za su iya tunkara wa'annan yaƙin ba, tsoro ya shiga zuciyarsu da sauransu. To wannan shine abin da ba a so a rayuwa. Duk lokacin da aka ce Allah ya ce ka yi kaza, to kai iya ƙoƙari ka yi wannan kaza ɗin. In Allah ya ce kada kai kaza, to ka kai kaza ɗin nan. Sannan wayannan masu imani yan kaɗan 300 da ɗoriya, abin da suka faɗa cewa kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. To wannan sunna ce ta Allah, haka abin yake. Har yanzu in dai ka nemi taimakon Allah kuma ka tsaya akan harkar Allah, to kakka duba ka ga baka da yawa, kakka duba ka ga baka da ƙarfi, a'a Allah ne zai taimake ka da ƙarfinsa sai ka rinjaye akan maƙiyanka. Ina fata ana ganewa. To wannan shine abin da ya faru, za mu ji kuma abin da ya faru bayan wannan. Na'am.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا، قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Na'am.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه ممن يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Na'am.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Ahazamuhum bi iznillah wa qatala Dawud Jalut wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. Bayan sun faɗa musu cewa jama'a kaɗan tana rinjayar jama'a mai yawa da izinin Allah, don haka sai shi ma ya samu ƙarfi, ya ji daɗi saboda ya samu mabiya waɗanda suke da imani. Dama shi imani da shi ake yaƙi, ba da ƙarfin jiki ba. Da shi ce walamma barazu li Jaluta wa junudihi, yayin da suka fito, suka yi fito na fito da Jaluta da rundunarsa, aka fito fagen daga. Ƙalu, sai wayannan masu imanin 300 da ɗoriya suka ce rabbana, Ubangijinmu, afrig alaina sabaran, Allah ka zubo mana haƙuri. La ilaha illallah. Wato duk abin da za ka yi kana son ka samu nasara, to sai ka yi haƙuri. Shi yasa duk wanda kaga ya samu nasara a rayuwar shi, to ka je ka bincika, za ga haƙuri yayi. Saboda sai suka fara roƙon Allah, Allah ya zuba masa haƙuri. Na farko shi yaƙi idan baka yi haƙuri ba, ba za ka iya yin sa ba, domin mutuwa ce kake gani ƙiri-ƙiri. Kuma ba yaƙi ba ne irin na yanzu na tsoro, domin yaƙin yanzu na tsoro ne, a jefa bom, a harba bindiga, a gudu. Wannan yaƙi ne gaba da gaba, takobi da takobi, ka sara a sare ka, sai jaruman gaske. Shi ne suka ce rabbana afrigi alaina sabaran, Allah ka zuba mana haƙuri, wasabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da digadiganmu da zuciyoyinmu akan jihadi, kada mu girgiza. Allah ya ce wansurna alal qawmil kafirin, Allah ka taimake mu akan mutanen kafirai. Shi kuma Allah kun san mai jin roƙon bayansa ne. Da haka sai Allah ce ya karɓa, na ji roƙonku kuma na amsa. Sai ce fa hazamuhum bi iznillah, sai Allah ya sa suka rinjaye su, suka tarwatsa su, suka karya su da izinin Allah, da ikon Allah. Wa qatala Dawudu Jaluta, sai Dawudu ya kashe Jaluta. To sai mu tambaya, me ya kawo maganar Dawudu kuma anan? Ana maganar Jaluta. Wani malami na tafsiri ya zo wannan gurin, ya ce wa qatala Dawudu Jaluta, sai ya kasa gane ina fa'ilin, ina mafa'ulin. Sai ce wa qatala Dawudu Jalutu, ya shiru. Sai shi to anan dai ɗaya ya kashe ɗaya, bai san wa zai ce ya kashe wani ba. To Dawudu sai ya kashe Ɗaluta, a Ɗalutu da Jalutu. An gane ko? Kun san yaƙi idan za a yi, mafi yawanci ko karanta tarihin musulunci muka yi, za mu ga kamar yaƙin Badar, yaƙin Uhudu, za mu ga abin da ake farawa idan aka fito ga rundunar kafirai, ga rundunar musulmai, to ana fara yin mubaraza. Ma'ana mubaraza, sai wannan ya fito daga ɓangaren kafirai mutum ɗaya, wannan ya fito daga ɓangaren musulmai mutum ɗaya, sai a haɗu a gwabza. In ɗaya ya kashe ɗaya, sai a ce wani ya ƙara fitowa daga nan ɓangaren, wani ya ƙara fitowa, shi ma a ƙara gwabzawa. Haka za a yi sai an gama wannan, Sannan kuma sai a rincaɓe, sai a ci gaba da yaƙi. To sai zama da shi Jalutu ya fito da rundunarsa, sai aka fito mubaraza da Dawudu da Jalutu. Saka ana fara yaƙin nan take waƙata da Dawudu Jalutu, sai Dawudu ya kashe Jalutu. Ina fata ana ganewa. Saboda haka yana kashe shi ɗin nan, to shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai ba mu labari, sai ce wa atahu Allahul mulka wal hikmata. Sai Allah ya ba wa Dawudu mulki a cikin Bani Isra'ila, sannan Allah ya bashi hikima, ma'ana Allah ya bashi annabta. Amma a lokacin ya bashi? Ba a lokacin ba, sai bayan wannan annabin shi kuma ya yi wafati, Shamuilu, sai Allah ya dawo da annabta nan, sai Allah ya ba wa Annabi Dawuda. Wa allamahu mimma yasha. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa Annabi Dawuda ilimi daga cikin irin abin da ya so. Kamar daga cikin ilimin da Allah Tabaraka wa ta'ala ba Annabi Dawuda shine ya ba shi ilimi wa allamnahu sun'ata labusin lakum, maƙeri ne, li yusnakum min ba'sikum fa'alantum min ba'sikum fa'alantum shakiruna. Sannan Allah ya bashi yanda zai iya sarrafa wa alanna lahul hadid, ƙarfe, yanda ka san za ka kwaba fulawa kai abin da kaga dama da ita. To haka Annabi Dawud Allah ya bashi dama ke da ƙarfe, yanda kai sai ka sa a wuta yayi ja sannan za ka yi wuka, a kawai shi lankwasawa zai yanda ya ga dama ke da shi. Shine asalin makera. Ina fata ana ganewa. To daga cikin abin da Allah ba, sannan kuma ya bashi ilimi na sanin yaren tsuntsaye. A can gaba za mu ji inda Allah ce ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa tayri wa utina min kulli shay inna hadha la huwal fadlul mubin, wanda suke gode wa Allah da shi da ɗansa Annabi Sulaiman. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan. Sai Allah ce walaula dafa'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatul ard. Ba dan wato tunkuɗewar mutane sashin su da sashin su ba, wannan ya galaba akan wannan, wannan ya galaba akan wannan, da ƙasa gaba ɗaya ta ɓaci. Amma saboda Allah cikin ikonsa, to sai Allah ya sa musulmi sai su rinjayi kafirai. Wani lokacin kuma aka yaƙi, kafiran su rinjayi musulmin, amma dai wa inna jundana lahumul galibuna. A ƙarshe rundunar Allah ita ce take yin nasara. Ba don haka ba da kafirai za su ringa rusa masallatai suna kashe musulmi, ƙarshe sai a wayi gari ba mai gode wa Allah. Sai Allah ce walakin Allah, sai dai shi Allah zu fadlin alal alamin, ma abocin falala ne a bisa talikai. Allah ka ƙara mana daga cikin falalarka.
آمين.
Saka sai ya sa sashi su rinjaye sashi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kun ji wannan bayanin da ne muku? Sai mun ba da amsa mun ji. Kun ji abin da ya faru? Eh, mun ji. Allah ce to tilka ayatul lahi, wannan abin da kuke ji ayoyin Allah ne. Natluha alayka bil haqq, muke karanta maka ya manzon Allah da gaskiya. Wa innaka la minal mursalina, haƙiƙa kai ɗin nan kana daga cikin manzannina. Allah ne da kansa yake ƙara tabbatarwa cewa manzon Allah yana cikin manzanni. To a nan akwai abu guda biyu da nake son ƙara mana wata fa'ida a ciki. Na farko, waccan aya kamin fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Idan kana da wata buƙata kamar ta neman rinjaye akan wani abu ko shari'a ko wani abu dai haka wanda kake neman rinjaye ko takara kake, ko ka fito takara kai da wani, kana son ka samu rinjaye a kansa, ko takarar mukami ko takarar aure ko takarar ko me, to wannan kamin fi'atan qalilatan ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Ana karanta ta kafa 4444, da izinin Allah, Allah zai baka nasara a kai. Sannan wannan aya ita ma fa hazamuhum bi iznillah, ita ma ana wato istimalinta idan shi ma ana son wato wani abu ya faru, ana wani faɗa ko wani yaƙi ko wani abu akan wasu mutane, to ana son a samu galaba a kansu, to shi ma ana ɗaukar wannan adadin. Amma shi wannan mafi yawanci masu unguwanni ko sarakuna ko dagatai su aka fi so su yi isti'malin wannan. Misali yanzu gari ne ake fama da wasu mutane ko 'yan bindiga ko wani abu ne mai kama da irin wannan, to shine ake neman mutanen gari gaba ɗaya a haɗu a waje ɗaya. In aka haɗu a waje ɗaya sai a yi nafila a tare. In aka yi nafila a tare, to kowa sai ya karanta wannan adadin fa hazamuhum bi iznillah, adadin 1111. To alfarmar sayyidina Rasulullahi, Allah zai tarwatsa wa'annan ƴan ta'addan ko wa'annan miyagun da suka addabi mutane. Ina fata ana ganewa. Ka san shi Qur'ani komai yana cikin sa. Allah ya sa mu dace. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا ومنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya mana bayani akan kissa ta wannan bayin Allah mutanen kirki annabawa, kamar yadda na faɗa, Dawudu ya zama shine wato sarki kuma annabi mursali bayan mutuwar wannan annabi Shamuilu. Sannan bayan mutuwar shi ma Ɗalutu, wanda ya zama shine wanda ya jagoranci wannan yaƙi, Allah ya ba Annabi Dawuda mulki, wanda ya mulkin nan tsawon shekara 7, wanda kamar yadda kowa ya sani Annabi Dawuda mutum ne mai yawan kuka, mai yawan ibada, wanda an ce annabawa Allah ya zaɓe shi da daɗin murya. Aka ce dan yana murya tsuntsaye da halittu zuwa suke suna sauraron abin da yake karantawa na zabura da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. To shi bayan ya yi wannan shekaru, kamar yadda aka ce shekara 7 ne a wani ƙaulin, sai kuma Allah ya ba wa ɗansa Suleimanu shi ma mulki, wanda shi kuma Allah ya hore mishi iska, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana wa Sulaiman riha guduwa shahrun wa Rawaha shahr. To duka wannan an maka kula wani irin falala ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. To sai Allah ya ciratu zuwa wata magana muhimmiya wanda yake son ya nuna mana darajar manzon Allah. Sai ce tilkar rusul, wayancanan ka manzanni da kaji an ambace su a baya, da wanda kaji a can baya an faɗa su Annabi Musa, da sauran wanda za a faɗa ma a gaba gaba ɗaya. Allah ce faddalna ba'dahum ala ba'd, min fifita sashin su akan sashin su, ma'ana wa'insu sun fi wa'insu daraja da kusanci da Allah. To sai Allah ya baka samfur, sai ce minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda ya zance da Allah, shine Annabi Musa. To dan kaka ɗauka Annabi Musa shi yafi kowa, sai ce warafa'a ba'dahum darajat, sai ya daga sashin su kuma a ɓangaren daraja, shine Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin darajar da Allah ya ba Annabi Muhammadu a kansu, sai zama shine Allah ya aiko shi da wato annabta da manzanci umuman duk duniya. Ina fata an gane. Allah ya ce ina arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nasi bashiran wa nazira. Duk duniya Allah ya aiko manzon Allah. Babu wani annabi da Allah ya wa irin wanda ake sai manzon Allah. Da yawa annabawan baya zaka ji Allah ce wa ila adin akahum huda, wa ila samuda akahum saliha, wa ila Madyan akahum shu'aiba. Kowanne ana aika shi ne wajen jama'arsa. Misali yanzu kamar nan garin sai aiko wani annabi, manzancin da zai iya nan garin ne, ba zai wuce Kano ba. Wani kuma iya unguwarsu za a aiko shi. Wani kuma sai a ce a ƙaumihi, iya jama'arsa masu jin yarensa. In a da ne sai a ce annabin Hausawa daban, annabin Yarabawa daban, annabin Fulani daban, haka Allah yake yi. Amma manzon Allah sai Allah ya koshi gaba ɗaya duniya, kuma Allah ya sa kowa ya karɓi kiran manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Allah ya ba wa annabi ƙarin daraja, wa rafa'a ba'dahum darajat, da kuma kasancewarsa shine khatimin nubuwati, shine ƙarshen annabawa. Sannan wata daraja da Allah ya ƙara ba wa manzon Allah, duk annabawa gaba ɗaya suna da daraja, dukkansu masu girma ne. To amma akwai wasu abubuwa da za ka ga Allah yakan zaɓi mutum, sai ka ga wannan mutumin ya samu daraja saboda su.
Wasu abubuwan Allah ne ke halittar mutum da su sai a so shi. Wasu kuma ba za a halicce ka da su ba, bayan an halicce ka ne za ka nema, in ka same su sai ka samu ɗaukaka a so ka saboda wannan abu. Misali, duk ɗan adam yana son mutum kyakkyawa, haka ne ko ba haka ba ne? To shi kyau siyan shi ake ko halittar mutum ake da shi? Halitta ake da shi. Idan aka haifi mutum mummuna, mummuna ne, in kyakkyawa ne, kyakkyawa ne. To sai a so mutum saboda wannan kyan. Wani kuma sai a haife shi talaka, amma sai ya kasuwanci ko ya ilimi, sai ya samu kuɗi ya tara, sai kaga ana son shi saboda wannan kuɗin. Wannan kuɗin da shi aka haife shi nema yayi. Wani kuma sai a dinga son shi saboda yana da ilimi. Wannan ilimin da shi aka haife shi nema yayi. An gane ko? To shi manzon Allah sai Allah ya ba shi kyau. Duk duniya ba mai kyan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da annabawa da manzanni da kowa ba mai kyan manzon Allah. Domin annabi ya faɗa, Annabi Yusuf rabin kyau aka bashi. Shi kuma za aka bashi cikakken kyau. Wani zai tambaya ce, to me yasa shi annabi Muhammadu mata ba sa zuwa gurin shi suna neman shi irin yadda suka dinga yanke hannunsu akan annabi Yusufa? Akwai dalili. Shi manzon Allah an ba shi kyau haɗe da kwarjini. Da haka mace in ta zo kusa da manzon Allah ma firgita take, ba za ta iya zuwa gurin manzon Allah ba, saboda kyan an lulluɓe shi da haiba, sallallahu alaihi wasallama. Wata rana sai da Aisha ta tambayi manzon Allah, take cewa na karanta ayar suratu Yusuf, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahu wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Na ga mata suna yayyanka hannu saboda kyan Annabi Yusuf, ba su ma san suna yankewa ba, jini na zuba. Ina son ka siffanta mu wayya Annabi Yusuf ɗin yake da kyansa. To kun san manzon Allah, kawai sai haka da tafin hannunsa, sai ga Yusuf a tafin hannun manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ta kalla ta ga Annabi Yusuf, sai ta ce ashe ma haka yake, ai hannun naka ma ya fi shi kyau. Ina fata ana ganewa. Saboda haka kaga annabi ya a ɓangaren kyau Allah ya fifita shi akan kowa. Na biyu sai Allah ya bashi ilimi. Ilimi za mu ga da me Allah ya fifita Annabi Adamu akan mala'iku? Da ilimi. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. To ilimin Annabi Adamu gaba ɗaya Allah cewa wa allama Adam al-asma'a, sunaye Allah ya san da Annabi Adamu. Banda sunaye na al-asma, baka ji wani abu kuma da Allah ya ba wa Annabi Adamu na wani ilimi bayan wannan ba. Ina fata ana ganewa. Sannan da in ka ɗauko Annabi Dawud da wannan da muka magana shi, Allah cewa wa allamnahu san'ata labusin lakum. Kaga an koya mashi kira da yadda zai sarrafa ƙarfe, ilimin da aka bashi kenan. In ka ɗauko Annabi Sulaimanu da shi da ɗan uwan na mahaifin nasa Annabi Dawuda, Allah ya ce yana cewa ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa ɗayri. Allah ya sanar da mu ilimin magana da tsuntsu. Wa utina min kulli shay, an ba mu komai na duniya, ga mulki ga kuɗi. Iya ilimin da aka ba su kenan ko? Da sai mu dawo gurin namu shugaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam. La ilaha illallah. Yace duk abin da baka sani ba mun sanar da kai. Kaga ba maganan a sama'u ake ba. Ko ba magana ulina man duka ɗayar ake ba. Ba magana wa allamna wa sana'ata ake ba. A duk abin da baka sani ba an gaya ma. Shi yasa annabi hadisi ke cewa allamani Allahu ilmal awwalina wal akhirina. Allah ya san da ni ilimin mutanen farko da na ƙarshe, wa zadani ilman. Allah ya ƙara min ilimin da na farko da na ƙarshe ba su da shi. Shi yasa wata rana a sama ta zo gurin manzon Allah, ta same shi yana nafila. Yayi nafilan na raka'a biyu tana zaune. Bayan ya gama sai wayoyi suka gaisa, sai ce ya asama. Sai ke cewa ma min shay'in lam arab. Yace babu wani abu da ban gan shi a wannan lokacin ba, wanda babu shi a wannan zamanin. Yace illa wa qadar aituhu fi maqami haza. Sai da Allah ya nuna min shi a wannan maqamin da nake. Ma'ana duk abin da za a halitta na ci gaban zamani sai da aka nuna manzon Allah. Shi yasa akwai littafi matabaqati iftira'at al-asariyya lima akhbara bihi sayyid al-bariya. In ka karanta littafin zaka sha mamaki. Wallahi hatta mota, jirgin sama, kai hatta waya sai da manzo Allah ya bayani akan ta. Jirgin kasa sai da manzo Allah ya faɗa. Ba wani abu da annabi bai san ilimin sa ba. Annabi Allah ya san da shi komai. To kaga ɓangaren ilimi Ya yi fintinkau ba sa'an shi. Ina fata ana ganewa. To wayannan abubuwa ne da Allah yake halittar mutum da wasu, wasu kuma Allah yakan sa mutum ya nema ya samu, kamar ilimi, kamar dukiya. Dukiya kuma manzo Allah baya tarawa, amma zai maka kyautar da a garin ku sai ka zama maloniya. Saka ba a magana wannan. To sai mu dawo kuma sai mu ga wani fifiko ko da Allah ya manzon Allah. Sai Allah ya bashi shine maqamal mahmudi. Akwai annabin da yake da wannan? Shine mai haulul mawrudi, inna a'tinaka al-kausar. Akwai annabin da yake da wannan? Shine mai shafa'atul kubra. Akwai annabin da yake da wannan? To Allah ya ba wa manzon Allah abubuwan da annabawa da manzanni gaba ɗaya ba su da shi. Shi yasa Allah ce wa rafa'a ba'dahum darajat, wai dan ka gane da annabi Muhammad ake. Saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa duk wanda zaka so, duk wanda zaka bi, duk wanda zaka makalewa, duk wanda zaka mannewa, to kowane ne shi ka riƙe manzon Allah. Yana daga cikin sirrin riƙe manzon Allah kuma, in dai ka riƙe shi da gaske, kana bin umarninsa, kana girmama shi, to Allah kuma sai ya ma ta goma shi, kai ma sai Allah ya girmama ka, sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ya ce wa rafa'a ba'dahum daraja, ya fifita sashin su a wajen daraja. To sai Allah ya dawo sai cewa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, mun ba wa annabi Isa ayoyi bayyanannu, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, sannan mun karfafe shi kuma da ruhul qudus, shine mala'ika Jibril. Aka ce duk inda annabi Isa yake tafiya, yana tafiya tare da mala'ika, tare suke komai tare da shi. To wannan ba wai annabi Muhammad ba, mu al'umman manzon Allah, annabi ya faɗa a hadisi cewa duk wanda ya zama ya haddace Qur'ani, ya zama kuma mahir, gwani a cikin Alƙur'ani, sai ce ma'a safaratul kiramul barara, duk inda za shi yana tare da mala'iku. Kaga mu fa kenan al'umman manzon Allah, wanda shine abin da annabi Isa Allah yake gaya mana falalarsa, girmama shi da Allah yi ayyadna wa bi ruhil qudus. To mu kuma sai zama mu a cikin al'ummar manzon Allah akwai wanda suke da wannan baiwa. Shi yasa mutanen da da suke da dabara, za ga duk abin da ya shafe su sai su gurin mahadata alqur'ani, sai ga an gama. Amma ban da yanzu, yanzu mahadacin qur'ani ba shi da daraja sosai, sai wanda Allah ya sa suka san darajar. Ina fata ana ganewa. Saboda akwai hadisi na manzon Allah da yake cewa ahlul qur'ani hum ahlul lahi, ahalin alqur'ani su ne ahalin Allah. Kun san Allah ba shi da ahali. In aka ce ahali ne ake nufi kamar family ko a ce wannan ƴaƴanka ne, wannan kaza, to Allah ba shi da wannan. An gane? Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To amma Allah in ya ga dama yakan ambaci wani abu ya raba da kansa dan ya girmama abin. Kamar yanzu aka ce ɗakin Allah, Allah ne a ciki? A'a, ya kira ɗakin Allah ne dan ya girmama ɗakin, kusan girman ɗakin. To shi sai to yana da ahali. To su wai ahalin Allah shine ma abota alqur'ani. Shi yasa a da duk abin da ya shiga duhu, aka samu matsaloli, aka samu ta sai zama mata alqur'ani suna zuwa da sun ɗaga hannu, sai Allah ya duba girman sa, darajarsa a gurin shi, kawai sai ya biya buƙata. Yanzu duk wannan masifar da ake ci a ƙasar nan, wallahi da a ce za a haɗa mahaddata alqur'ani masu yi dan Allah, suna nan kuma da yawa, miliyoyi, a ce da Allah ga matsala ta shafi ƙasar nan, a yi maganin ta. Kuɗin da ake ɗiba ana warewa a tsaro, a raba shi kashi 10 da shi kashi 1, a samu mahaddata a ba su, a sha mamaki a ga abin da Allah zai. An taɓa yin haka shekaru da dama a Maiduguri. Aka ce wasu turawa ne suka ringa haddasa fitintunu da musibu iri-iri, aka rasa yadda za a yi da su. Aka samu wannan aramomin suka haɗu, aka ce a je a zana, aka je aka koma bayan gari, aka ɗauki Ƙur'ani ana yi. Wallahi aka ce ɗaya bayan ɗaya suka ringa mutuwa, sai dai ka ji mutum ya fashe fat, ya yi bindiga. Duk Allah ya kashe suka bar garin, shikenan aka cigaba da zama lafiya. Yanzu a gwada a gani, ba za a yi ba. Saboda me? Ba san darajar Qur'anin ba. Na biyu kuma, wasu kuma ga Qur'anin amma ba san darajar kansu ba su kansu. Sai da kai kanka da kake da Alƙur'anin, ai akwai hanyar da zaka bi ka gane darajar kanka da kanka. Domin bai kamata kana da Alƙur'ani ka kuma ka je ka kaskantar da kanka a gurin wanda yake wulakantacce ba. Ba haka ake yi ba. Ba abin takaici ka ga mutum mahadacin Alƙur'ani wai yana bin shagon masu kuɗi, wai yana cewa na ma sauka kaza, wai saka. Ba a samun haka? Wallahi ana samu. Ɗan uwanmu ne. To wannan ba daidai ba ne, kana zuba da daraja Alƙur'ani. Kai mai Qur'ani, in ka tsaya ka dai Qur'ani, wallahi kowa ya sai ya biyo ka. Akwai malamin da sarki ya taba cewa ya je, ce ka je ka ce ba zan je, me zan mishi? Ya zo ya same ni. Ko ba haka ba? Saboda an san darajar Qur'ani. To Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan mu'jiza da yawa annabi Isa a yadda birul Qudus, to ma da ta Qur'ani Allah ya ba su ma suna yawo da mala'iku duk inda suke.
Allah ba mu albarkacin su.
Amin.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a walau sha Allahu, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so shiryan mutane gaba ɗaya, maktatala allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum bayyinat, da wa'annan mutanen ba za su ringa wato kisa ko kuma yaƙar wato manzanni da yaƙe-yaƙe da jayayya bayan kuma ayoyi bayyanannu sun zo musu ba. Walakin iktalafu, sai dai suna sassaɓawa ne saboda Allah ya riga ya tsara haka. Walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nas ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa ma rahima rabbuk. Allah ya riga ya tsara haka, kuma Allah yana yin haka ne domin ya riga ya alƙawarin sai ya saka wutar jahannama. Allah ka tsare mu da ita. Sai Allah ya ce fa minhum man amana, daga cikin mutane akwai wanda yayi imani kuma ya tabbata akan imaninsa kuma zai mutu akan imaninsa. Allah ka sa muna ciki.
Amin.
Wa minhum man kafara, daga cikin sa akwai wanda ya kafirce kamar Nasara bayan Annabi Isa sun kafircewa Annabi Isa, sun kafircewa Allah. Allah ce walau sha Allah, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so maktatalu, da ba su ringa yakar junansu ba ko kuma suna yakar annabawa. Walakin Allah, sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya fa'alu ma yurid, yana aikata abin da ya so ne, ya ba wanda ya so nasara, ya hana wanda ya so, ya shirye da wanda ya so, ya batar da wanda ya so. Haka Allah ke ikonsa. Allah ka sa mu a cikin bayan ka shiryayyu.
Amin.
Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allahu akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani da Allah, kuka imani da manzon Allah, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan sun ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu, an ce mutum ko tafiya yake akan doki sai ya taka burki. Idan mutum tafiya yake a ƙasa, da ya ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu sai ya tsaya cak. Abin da ake so shine a matsayinka na mumini, da ka ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu, to ko me kake ka bari, kamar Allah ne ya ce ya kai wane. Ina fata ana ganewa. Yanda ka san an kira sunanka an ce wane, zaka waiwayo, zaka ce na'am. Don an ce ayyuhal ladzina amanu, ka ji a ranka cewa kai ake kira wane, tsaya ka ji. To sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, mu kenan. Allah ka tabbatar da mu akan imani.
Amin.
Sai ce an fi mimma razaqnakum, ku ciyar da abin da muka azurta ku da shi. Allah ya baka dukiya, ka ciyar. Domin Allah ce wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabili wa la tubadhir tabdhira. Ka ba makusanci haƙƙinsa. Ma'ana idan ka ɗauki haƙƙi ka ba mabuƙaci, to dama nasa ne. Allah cewa haqqahu, an gane, haƙƙinsa ne, sai dai ma godiya saboda Allah yana son masu godiya, amma dama nasa ne.
Wal miskina wa ibn sabili da sauran wanda Allah ya lissafa a taimake su. Haka ba dukiya ba, in Allah ya baka ilimi shi ma an fiƙu ka ciyar, ma'ana ka koya wanda ba su iya ba. Hakan Allah ya baka wata hikima, kai ko lebaranci ka iya, kai ƙoƙari ka koya wa wani. Idan kanikanci ka iya, koya wa wani. Ko ɗinkin hula ka iya, koya wa wani. Mace ga wata sana'a da kika iya, koya wa wata. Ko gullisuwa kika iya, koya. Ma'ana duk abin da ake so a rayuwa ana son mu zama masu amfana junanmu. Da yawa mutane aka ce an fi kuɗin nan sai su ɗauka masu dukiya kaɗai. A'a, kowa da kowa ya ciyar da gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Allah ce me yasa na ce ku ciyar? Yace saboda akwai wata rana. Wannan ranar min qabla an ya ce yawmin la bai'un fi, akwai wata rana da ba a siye da siyarwa, ba a ciniki a cikinta, ba a fansa a cikinta, kuɗi ba za su yi maka amfani ba. To da haka a nan in ka siyar a ranar za ka ga wannan amfanin wannan abu. Wala kullatun, ya ce kuma abota ba ta amfani a wannan ranar. A nan duniya wani abokina ne zai min alfarma, zai min kaza, a wannan ranar ba ta amfani abota. Wala shafa'atun, sannan wannan ranar ba a ceto sai wanda Allah ya yi wa izinin ya ceta. An gane ko? Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wanda zai fara ceto na farko shine manzon Allah. Sannan sai aka ce kuma annabawa za su yi ceto, mutanen kirki za su yi ceto. Shi ne malami yake cewa kai ƙoƙari a nan duniya kai abota da mutanen kirki, waliyan Allah salihai. Shi sa mutanen da ba ka taɓa samun mutum ba shi da wani malami da ya riƙe mata mutumin kirki. Shi sa da ba a shan wahala. Da kowa ƙoƙari yake ya zai tsira a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da yasa aka ce kai abota da mutumin kirki, aka ce baka sani ba ko Allah zai bashi cetonka. Domin Allah zai iya cewa wane na baka ceton mutum ɗaya, shi sai ka fito kuka ka ci basu dama a nan duniya kana kyauta mishi, kana ganin zai ƙyale ka? Sai zan makocinka ne a nan duniya dama ka wahalar da shi, sai an ce ya ceto mutum ɗaya, yana yau kuna sai ganka, ai kawai sai in bata rai. Ko ba haka ba? To kai ƙoƙari a nan duniya kai abota da mutanen kirki, baka san wane ne wanda Allah zai iya bashi ceto ba, sai ya cece ka. Kuma kai ma kai ƙoƙari ka zama mutumin kirki, kai ma watakila Allah ya baka ceton wani. Ina fata ana ganewa. Sai Allah ce wal kafiruna humuz zalimuna. Kafirai wannan su ne azzalimai. Allah ya kiyaye. Saboda mai su kafirai su ne wanda suke ajiye abu ba a mahallinsa ba. Suna ajiye wa Allah su ce yana da abokin tarayya, suna kaza, suna kaza, suna kaza. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wata babbar sura, wata babbar aya. Wannan aya tana da falala sosai. Akwai hadisi da Ahmad ya rawaito shi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, wanda ke cewa ayatul kursiyu rubu'in alqur'ani ce. Ma'ana ka karanta ayatul kursiyu guda huɗu, to za a baka ladan ka karanta Qur'ani gaba ɗaya. Hadisi na manzon Allah. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya ce afdalul qur'ani suratul baqara. Mafificiyar sura cikin alqur'ani ita ce suratul baqara. Amma a azamu ayatin fiha, mafi aya mafi girma a cikin alqur'ani ita ce ayatul kursiyu. Shi sa ga ayatul kursiyu tana da hususiyat da yawa da ake amfani da ita. Idan mutum kuma ya lazimta yana yi, to insha Allah Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsare shi. Daga cikin falalar ayatul kursiyu an faɗi abubuwa da dama, amma daga ciki aka ce idan mutum ya karanta ta, ma'ana kowace bayan sallah, manzon Allah ne ma ya faɗa, ya ce duk wanda ke karanta ayatul kursi bayan kowace sallah ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Duk sallah karanta ayatul kursi, in ka ga baka shiga aljanna ba, baka mutu ba. In ji wa? In ji manzon Allah. Shi yasa alhamdulillah za mu ga duk mun saba ma, ko ba haka ba? Sannan daga cikin falala ta ayatul kursi, idan mutum yana ya karanta ta adadin manzanni, ma'ana 313, to in yana cikin wani baƙin ciki Allah zai yaye mishi. Ya karanta ta adadin haruffanta shine 170, ka karanta ta ɗaya biyu su 170 da niyyar kana neman mazauni, misali gida ne baka da shi, to ka ɗauki wannan adadin kana da niyyar Allah ya baka gida, to in Allah da sai Allah ya kawo silar da zaka samu gida na zama naka na kanka ba na aro ba.
Idan kuma wani gari ka je kana neman masauki, baka san inda zaka sauka ba, ila kasuwa kake nema, ila wani abu kake nema, to ka karanta ta 170 da wannan niyyar. Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka inda zaka zama kuma ka samu nutsuwa. Daga cikin falalarta, idan mutum yana ciwon ciki sai a rubuta mashi ita Allahu la ilaha illa huwa zuwa ƙarshe, amma muqaddaya, alif ɗin daban, lam daban, misali lam, lam ara, lam ara, haƙuri daban, kai ha babba, haka dai ka gane a yanke. To in mutum yana ciwon ciki aka rubuta mashi kafa ɗaya ya sha, da izinin Allah zai warke. Ayatul kursi kenan. Sannan daga cikin ayatul kursi, wanda ya rubuta adadin kalmominta, shi ma 50 kenan ko, ya rubuta shi da niyyar yana da wani abokin gaba ko wani mahassadi wanda ya dame shi, ya buwaye shi, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai mishi maganin wannan matsala. Ayatul kursi tana da abubuwa da yawa. Daga cikin irin abubuwan ta shine idan mutum yana fama da matsala ta iska, to in dai zai ringa yawan karanta ta, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai sauƙaƙe masa. Da yawa idan aljanu suka hau mutum, in ana karanta ayatul kursiyu ana maimaita wala yu'udu hifzu ma huwa al-aliyyul azim, to za ka ga aljanu yana barin gurin nan take. Daga cikin irin falalarta, ana son a karanta ta idan za a kwanta bacci. In ka karanta ta ka kwanta bacci, to Allah zai aje mala'ika ya dinga gadin ka gari ya waye. Ayatul kursi tana falaloli da yawa. Idan muka ce za mu buɗe shafin magana akan falalarta, yana ganin sai dai gobe gaba ɗaya mu mai da tafsirin na wannan. Amma dai a taƙaice iya wanda aka ji ɗin nan ya wadatar. Lokaci yayi, ba za mu fassara ta ban Allah kai mu sai mu ɗora. Abin da muka faɗa daidai, muna fata akwai tambaya ko? Muna fata Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Inda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana albarkan manzon Allah. Za mu karanta tambaya ko ɗaya ko biyu sai mu yi addu'a insha Allah.
Mai tambaya ta farko take cewa, assalamu alaikum, don Allah malam, tana so a ja hankalin mata akan su daina ɗibar abincin mazajensu suna bayarwa, kuma sannan a ja hankalinsu akan su daina wulaƙanta iyayen mazajensu da 'yan uwansu. Shi ne tambayar ta na farko.
Wannan mai wannan takarda Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma ita duk matar da take ɗaukar abincin miji ko ta kyauta ko ta kai gidansu ko ta siyar, to ran lahira za ta tashi a cikin ɓarayi. Saboda haka in ta ganta a cikin manya-manyan 'yan ɓarayi, to kar ta yi mamaki. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda abin da ya sa wannan mijin naki da ya je baki san ya ya samu wannan abincin ba. Sannan kuma Allah ya ɗora mashi ciyar da ke da ke da 'ya'yanki, sai waɗanda kuma Allah ya sa shi ya ga dama ya ce zai ciyar. Banda su, duk wanda kika ɗauka ba izininsa kika kai, sunan ki ɓarauniya. Ko mata za su yi mamaki, annabi ya faɗa fa ya ce ya leƙa wuta ya ga mafi yawancin mata sun fi yawa a wuta. To irin wannan abubuwan da suke renawa shi ke kai su wuta. Saboda haka mata a ji tsoron Allah. Wallahi mata da yawa suna ɗaukar wannan al'ada, suna ganin abu ne mai sauƙi. Wata ta fake ai in ta siyar za ta kaza ta kaza, duk wannan ba daidai ba ne, ba hujja bace. Kai kuma namiji, kai ma ka ji tsoron Allah. Tsoron Allah zaka ji shine ka sani Allah ya ɗora maka nauyin matarka, ka yi ƙoƙari bayan ciyarwa da shayarwa, in ka samu faraga ka ringa mata ihsani. Wani lokacin akwai abubuwan da mata suke so su yi na ihsani ko ga iyayensu ko na kayan kwalliya ko wani abu. Idan ba su da hali da yawa yana sa su irin wannan ha'incin da rashin gaskiya. Kuma ita mace in ta sa kanta ha'inci da rashin gaskiya, wala kai namiji ba kai saka hana ta ba. Domin duk wayan ka dabara ka tafi ka. Wata kakanmu Allah ya ji kanta ta taɓa ba mu labari, ta ce a zamanin da can akwai wani mutum shi da ya fahimci mata wayo gare su. Ai kun san suna da wayo ko? Saboda haka sai duk dabarar da za ta rage wani abu na abinci sai ya toshe wannan kafar. Sai ya zama abinci ma baya bata, sai dai ya ɗebo da kanshi ya bata. Sannan ya bata ya tsaya a gaban shi ta surfa, ta niƙa, ta tankaɗe, sai ta tuwo sannan zai bar gurin. Wala kaka mace take yawan wannan labarin. Aka ce wannan mata lokacin ba rariya da faifai ko ake tankaɗe. To aka ce in za ta yi wannan tankaɗen sai ta jiƙa shi da ruwa. A gaban shi da tankaɗen ta koma, amma wanda ya rage a jikin wannan faifan sai ta jingine a gaban shi. Sai ya tafi sai ya bushe ta karkaɗe, sai ta yi buhu ɗaya na gari. Sai rannan kawai sai yawa ya gari ba abinci, ya za a yi, ya za a yi.
Ta ce bari maka dabarar mu ta mata. Kawai sai ta jawo buhun gari. Na ji ka samu wannan. Ta ce ai kaji kaji. Ce to daga yau na daina sa miki ido. So da ka duk irin hikimarka da dabararka da wayanka, wai ka ce mace ba za ta yi maka kaza, wallahi sai ta ma. Shi yasa kawai abin da ake nema a mace ka sami tsoron Allah. Tsoron Allah ne kadai zai hana ta. Da haka mata a ji tsoron Allah, wallahi wannan ɗabi'a ce mara kyau. Na ji wani malami ya ba da fatawa kwanan nan, amma wannan fatawa ba daidai ba ce. Ba inda Allah ya halatta ki ɗebi abinci ki kai gidanku ki kaza, amma kai namiji ya kamata kai kuma ka dinga mata ihsani, ka dinga iyayenta ihsani, sai ga an samu sauƙi. Ina fata ana ganewa. Allah ya sa mu dace. Sai kuma menene?
Sai tambaya ta biyu ta ce dan Allah tana so a yi wa mata magana akan wulaƙanta iyayen miji kenan da 'yan uwansa.
Eh, wannan shi ma wato matsala ce da ake fama da ita. Wata ran a cikin ɗalibai na na taɓa jin wata yarinya tana addu'a wa Allah ya raba ta da ulcer da hawan jini. Sai na ce amin. Sai wata ɗaliba ta ce, malam, ka san me ake nufi da ulcer? Na ce a'a. Ta ce uwan miji. Hawan jini kuma uban miji. La ilaha illallah. Wai mutum ya haifi ɗa, uwar ta shayar da shi, ta rene shi, a ba shi abinci, a kai shi makaranta, a koya masa sana'a, sai da zama mutum ƙaton saurayi lafiyayye zai moru. Kawai ke kuma baki san wahalar shi ba, kawai ya zo yana miki hidima. Amma kina baƙin ciki akan wa'ancan kasa amfana da shi. Amma wannan kin cika mahaukaciya wallahi. Ko ba haka ba ne? Ai wato mata da a ce sun san mahimmancin iyayen miji a gurin wato miji, to ya kamata su fifita shi, su fifita iyayen miji akan nata iyayen. Saboda me? Duk fa abin da kika ga mijin ya miki ba don su ba, ba za ma ki same shi ba. To da haka duk matar da take wulaƙanta iyayen mijinta ko ƴan uwansa, to wallahi ta sani tana yi wa kanta illa. Don mu mun ga irin wannan da yawa. Ka ga mace ta gama wulaƙanta iyayen miji, mijin ya mutu ya barta da su, ƙarshe ta shiga garari. Ko ba a samun haka? Akwai matar da na sani, wanda astagfirullah ban san ta ba, amma abokina ne yake ban labarin mijin abokinsa ne. Yana da hali, yana da kuɗi. Matar ta hana shi wa kowa alkhairi. Sai dai a yi mata hidima in an koyi taso a gida ma sai an kama mata mai tsada. Akai akai da shi ya ringa rage bushashar da yake mata, ta ce a'a, shi ba zai ba. Wallahi ana nan ana nan, kun san mutuwa ba a sa mata lokaci, sai ya rasu. Da ya rasu bai da gidan kanshi, amma ya da mota, manyan kayan da yake sawa. Matar shi ta san wata gidan matar wani Alhaji, wa shi hikimar ta da hana shi yin gidan kanshi kai ya mata kishiya. To wallahi matan nan ba a yi shekara ɗaya ba da mutuwarsa sai da ta koma bara. Bara da kwano, tana bara tana neman taimako. Saboda mai ƴan uwan shi gaba ɗaya sun tsane ta dama. Da haka da ita da ƴaƴan suka watsar da ita. Bara, wallahi na abin da jin gaba ɗaya bai fi shekara 2 ba. To inda a ce misali tun lokacin mijin yana raye, ƴan uwan ba ta yi musu firaku ba, iyayen ƙarshe su za su riƙe ta. Da haka ya kamata ki sani iyayen miji iyayenki ne. Kamar yadda kai ma miji ka sani iyayen matarka iyayenka ne. Kullum ina faɗa, ita mace ta gane wani abu, shi fa mijin nan shine uwarta, shine ubanta, shine wanta, shine ƙaninta, shine kawunta, shine komai, shine malaminta. Abinda shari'a take so ke mace, wato biyayya da zaki wa babanki ki yi wa mijinki, biyayya da zaki wa babanki ki yi wa mijinki, abin da zaki wa ƙannenki na tausayawa ki tausayawa mijinki, girmama wanki da zaki ki girmama mijinki, yanda zaki girmama malaminki ki girmama mijinki. Kun san me yasa? Saboda abin da babanta yake mata yanzu wa yake mata? Abinda babata take mata, ta yi mata faɗa, ta bata shawara, wa yake mata yanzu? In za ta yi aiki tana aiken ƙannenta, yanzu wa take aika? In ta yi ɗauko rigima ko wani abu, wanta zai tare mata, yanzu wa yake tare mata? In za ta hira ta nishaɗi, da ƙawayenta ne, yanzu wa yake mata? To sannan kuma sai yake mata wani abu kuma da uwarta da ubanta da wanta da ƙaninta da kowa baya mata, malaminta baya mata, sai shi kaɗai Allah halatta ya mata. Shi yasa Allah ya ce duk macen da ta ƙi mijinta, to ta sani ta ɗauki hanya straight zuwa wata jahannama. Saboda haƙoƙi ne da yawa suka taru akan ta, ita bata sani ba. Tana can tana shashanci wa iyayen miji ulcer ko menene. Allah ya kiyaye. Allah ya sa mu gane. Na'am.
Na'am. Sai kuma ta ƙara roƙo don Allah a ci gaba da yin tafsir bayan watan Ramadana.
To Allah kai mu.
Na'am. Sai tambaya ta biyu take cewa wai mijinta ne suka yi faɗa da ƙanwashi, shi mijin. Tsawon wajen shekara 4 baya mata magana. Sannan kuma ya ce ita ma idan ta yi wa ƙanwar tashi magana a bakin aurenta. Sannan kuma ita ƙanwar tashi, ƙanwar mijin, a matsayin ƙanwarta take ko da ba aure. To shi ne take tambaya, malam, menene mafita?
To, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya sauwaƙe. Wato wasu abubuwan ana faɗar sai kan ba za su yiwu ba. Shi dai abin da kawai nasiha za a yi, ya ji tsoron Allah. Ita gaba gaba ɗaya ba ta da amfani, balantana ga ɗan uwa. Ko musamman a ce ƙanwa. Sannan ke kuma a matsayinki na mata, idan mijinki ya ce in kika yi kaza bakin aurenki, to in kika yi bakin auren naki. Shi ne abin da mai ahalar yake cewa aimanar talaki da rantsuwar saki. Ba wai ka ce wallahi tallahi na sake ki ba ne, a'a, in ka ce matarka in kika yi kaza na sake ki, to tana yin kaza din na fata sau. Ina fata ana ganewa. Dan haka dole ki haƙuri, amma ki ci gaba da hikima ta lallaɓawa a matsayin shi na mijinki, ki dinga faɗa mishi kalamai masu daɗi, kina jan hankalinsa, wataƙila Allah ya jawo da hankalinsa ya gane wani abin da yake ba daidai ba ne. Domin ko ba ko mutum da ya mutu yana gaba, kowa ya san dai makomarsa, ko ba gaskiya ba. Sannan ke kuma a matsayinki na tunda ƴar uwarki ce, to ko da za ki mata magana, tunda Allah ya hana gaba, to sai ki bi duk hanyar da za ki bi ya zama bai san kuna wata mu'amala ba. Ita kuma sai ki bata. Wani lokacin shaiɗan ne yake haɗawa, tunda ya ce ƙanwa, in ga ita ce ƙarama, to a matsayinta na ƙarama kamata ta aje girman kai, ta aje komai, ta zo ta same shi, wane mai ne maka, wane ka yi haƙuri, duk abin da ne maka dan Allah dan Annabi, ta haɗa shi da girman Allah da girman manzon Allah. An ce durƙusawa da Ba gajiyawa ba ne.
Ba gajiyawa ba.
Tunda har ke ce ƙanwa, to ya kamata sai ki aje komai, komai muke kau da kai. Da yawa zamanin sahabbai za ka ga wani mutum shi ake wa laifi ba, amma shi zai zo ya baka haƙuri saboda ba a son gaba. Da haka gaba ba ta da amfani. Wani kuma yana da wuyar sha'ani, ko da ka zo ka roƙe shi ba zai yi ba, amma duk da haka kai ta nacewa. In ka haka ka taimake shi, kai ma ka taimaki kanka. Abin da ba a so shine ka je lahira a ce kai da wani ba kwa shiri, musamman kuma ga zumunci. Da haka muna fata Allah ya daidaita tsakaninsu. Sannan a ƙarshe ki dage da addu'a, tunda ke a matsayin ki na matar shi abin yana damun ki, to ki sa addu'a a gaba. Yanzu ga shi mun ji ayatul kursi, in kana karantawa Allah zai biya maka buƙata kafa 170. To ki ɗauki wannan adadin ki ringa yi da wannan niyyar. Domin ko ba kuma mijinki, Allah ki so ki gan shi a wata ranar alkiyama ba, za ki so ki gan shi a cikin matsala ba. To ki ta addu'a Allah ya shirye da shi, Allah ya jawo da hankalinsa, Allah maji roƙo ne. Wata yana zaune kawai sai abin ya zo mai, sai ga an shirya an daidaita. Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sai mai tambaya ta gaba take cewa, malam, kayi bayani akan a rubuta suratul waqi'ati a sa a cikin tukunya. To shine take tambaya wace iriyar tukunya.
Eh, tukunya dai haka karama, akwai irin tukunya ƙanana ta ƙasa da ake yi. Za a gansu ƴan ƙanana wajen masu yin tukunya irin sa, da an sa a ciki shikenan sai a je a binne a gida, kuma sai a ci gaba da karanta la maqdu'atin wala mamnu'a da niyyar neman buɗi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kawai kalla saboda lokaci. Gara mu haƙura. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya biya bukatunmu. Allah ya rufa asirinmu. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare imaninmu. Allah ya tsare lafiyarmu. Allah ya tsare mutuncinmu, Allah ya tsare addininmu. Dukkanin mai buƙata a wannan guri namu Allah ya biya masa bukatarsa. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim.
Don sallallahu
اللهم صل على سيدنا محمد هذه صراطك المستقيم على آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Akan makalla a cika mana abu.